تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Wattaba'tu millata aba'i.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ما كان لنا أن نشرك بالله من سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان، إن الحكم إلا لله.
Amara Allah ta'budu illa iyyahu.
تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya maka albarka. Allah ya ce turzaqanihi illa nabba'atukuma bi ta'wilihi. Yace ku kwantar da hankalinku, ba fassara mafarki ba. Inda za a zuba muku abinci daga gida a kawo muku nan, zan gaya muku miyan meye me me da me da me a cikin abinci. Qabla an ya'tiya kuma, kafin ya iso inda kuke. Zalika min fadlillahi alaina wa ala ko zalika mimma allamani rabbi. Yace wannan abu ne da Ubangiji na ya sanar da ni. Yanzu ba maganar mafarki suka mishi, ya fassara musu mafarki. Abinda suka tambaye shi fassarar mafarki. Me addinin su wannan bai shafe shi ba, ba su gaya mishi ba. Me addinin ka ba su tambaye shi ba. Amma ga abinda suka tambaye shi, ku ji shi kuma abinda yake musu bayani. Ya ce musu ba wannan mafarkin da kuka yi ba, inda abinci za a sa a kawo muku, zan gaya muku tun kan abincin ya iso ga irin abincin da aka yi, ga abin da za a kawo muku, ga kuma yadda aka sarrafa abincin. Wannan kuma wani abu ne da Allah ya sanar da ni. Sai ce amma ku sani, inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi. Ni fa tuni na bar hanya, na fita, na yi watsi da hanyar waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Wa hum bil akhirati hum kafirun. Dodar kenan. Wata ba'atu millata aba'i, yace na bi hanyar iyayena ne, Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba. Ma kana lana an nushrika billahi min shay. Yace ba zai yiwu gare mu ba, ba zai sabu ba mu yi tarayya ma Allah da komai. Zalika min fadlillahi alaina wa ala nasi walakinna aktharan nasi la yashkurun. Yace wannan kuma falala ce ta Allah gare mu da mutane, mutane ne ba su godiya. Ya sahibai sijini, sai yace ya ku abokaina da muke zaune a kurkuku, in kuka bar tauhidi a baya to kun bar komai a baya. Ya sahibai sijin, yace ya ku abokaina da muke zaune a kurkuku, a arbabun mutafarriquna khairun? Shin yanzu riƙe ababen bauta daban-daban barkatai, wannan ya bauta ma wancan, wancan ya riƙe wancan, khairun amillahul wahidul qahar, ko riƙe Allah ɗaya mai rinjaye? Sai ce musu mata abuduna min dunihi illa asma'an sammaitumuha antum wa aba'ukum. Duk abin da kuka riƙe kuke bautawa, saboda ya lura hanyar da suke ta shirka ce, sai ce ba matsalar, domin a fassarar mafarkin ɗaya za a sare kansa. To amma ko an sare kansa inda tauhidi da sauƙi, ba sare kan ne matsala ba, kwanciyar kabari. Saboda haka sai ya bar wannan, sai ya dawo doron wannan bayani da yanzu muke karantawa. Jama'a, mun fahimci da ake duk yadda kake ganin abun da nauyi, ka yi haƙuri, shine layi mai kyau. Hakkin Allah ya fita bayi cuɗuwa da na wani. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Mu'az zuwa Yemen, sai ya ce mishi falyakun awwalu mata da uhun ilaihi shahadata Allah ilaha illallah. Ya ce ya zam abu na farko da zaka kira su akai shine shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ya tura shi a matsayin malami ne, Zai je ya koyar da su addini, ya koya musu Qur'ani, shi zai karɓi zakka, shi zai raba zakka, shi zai yi komai. Amma wasiyar da Annabi ya mishi, falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Farkon abun da zaka fara da shi, shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, da kuma shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzo ne na Allah. Ni jama'a muna fahimta? Cinye maras ƙarfi, ma'ana mai ƙarfi in ya taɓa maras ƙarfi sai Allah ya isa. E, irin rayuwar Najeriya, bai ma san me ya haɗa shi da wa ma me ma ya yi ma tukunna, bai ma sani ba.
Allah ya gyara mana.
Jama'a mun fahimta? To abu na farko shine hakkin Allah. Fa kunna ala zalik, ya ce to muna rayuwa haka a wannan jahiliyar, hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna, sai gashi Allah ya tayar mana da manzo, ya aiko mana da manzo daga cikinmu. Na'arifu nasabahu, manzonmu mun san nasabarsa, mun san gidan da ya fito. Wa sidqahu, mun san gaskiyarsa. Wa amanatahu, mun san amanarsa. Wa afafahu, mun san kamewarsa. Fada'ana ilallahi, yana zuwa sai ya kiraye mu zuwa ga Allah, lin wahidahu wa na'budahu, mu kadaita shi da bauta. Kun ji abu na farko? Abinda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya fara shine kadaita Allah da bauta, saboda ga inda wannan ya gurbata a addinin ka, komai ya gurbata. Idan an kwantar da mutum a kabari, annabin ne ya ce abin da na fara tambayan ka, waye ubangijinka? To in ka hada shi da wani, zaka ce shi ne? A dai ka ce su. Haka ne ko ba haka ba? Shi dai wala kiri zai tambaye ka ne, sunansa Nakir. Ya zo a cikin hadisin al'imamu Tirmizi, Munkar wa Nakir. To Nakir din ko Munkar din shine Hausa suke ce mishi wala kiri. Kaga sunan yayi. Abinda za a tambaye kamar rabbuka, waye ubangijinka, kaga ɗaya kenan. Idan biyu ne, kaga daga tambayar ka faɗi. In ka haɗa shi da wani, kaga su da su tambaye ka waye ubangijinka, kaga ubangiji ɗaya ne, kai kuma biyu ko uku ko huɗu ka bautawa. Jama'a mun fahimta? To shine abu na farko. Ilaha illallah, la ilaha illallah, ai magana ka faɗa, aikin.